Tana yiwa ban ji magana ɗin ba. To ni suna na Yakubu Yahaya. Kuma daga Katsina na zo. Ni ba ko halifan Malam Zakzaky ba ne, ba wakilin ba. Ba na a je kololuwa. Ni ba na'ibin malam ba ne, ni ba halifan malam ba ne, ballantana a wuce a je kololuwa. Saboda haka mai wannan maganan ya faɗi ra'ayinsa, kuma da fatan zai gyara ya kuma lura da abin da aka faɗa. Kuma na faɗa cewa addini ya haɗa mu ne uwantaka. Ni almajirin Malam Ibrahim Zakzaky ne. Abinda duk zan faɗa muku nan wanda na fahimta ne dangane da koyarwar da ya yi mani, da tarbiyyar da ya yi mani, da irshadin da ya yi mani, gwargwadon abin da na fahimta. Tana yiwa zama fahimta ta ta zama daidai, tana yiwa zama kuskure, tana yiwa kuma ko wanda ya zarce ni fahimta. Wannan duk ba matsala ba ne. Almuhimmu shine kowa ya kawo fahimtarsa sai a baya. Wannan shine abin da yake muhimmi. Saboda haka shi mu'tamar ɗin nan ana shirya shi ne domin kwakwafa tunani, kamar yadda su malam suke gaya mana. Santuwan ana nesa, wannan na wannan gari, wannan na wannan gari da sauransu, ana ta harka da yake ita harka sunanta harka, movement, motsi. To ana iya motsawa wasu wurare kai baka san me ake ciki ba, amma aka ko kaji na wancan, kaji na wancan, kaji sai ka gyara naka motsi, sai abubuwa su tafi yadda ake tsara. To amma akwai wasu abubuwa da aka fi ba muhimmanci in an zo irin wayannan tarurruka, shine kamar irin su abin da ya shafi hadafin harka, ko abin da ya shafi mujahada, ko abin da ya shafi ilimi. Akwai dai mawaɗi daban-daban, wala Allah ma akwai wanda suka iya shigowa daga baya saboda muhimmancinsu, kuma buƙata ta nuna dole a samar da su. Hadafin, in zan fara da shi, hadafin harkar nan, kamar yadda faɗi, hadafin mu'tamar, hadafin harkar nan shine wato ainihin tsamar da kai da neman uzuri da tsira wurin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan hali da muka samu kanmu a cikin mawuyaci wanda ita al'umma ta samu kanta a ciki. Wannan shine babban hadafin harka, kuma ana yi ne in ba kai ba dole, kowa yana ta kansa ne. Ya za a yi ya je gaban Allah da uzuri? Ya za a iya samu karbuwa wajen Allah Ta'ala a lokacin da aka yi ma Allah tawaye, aka bijire ma Allah Maɗaukakin Sarki? Sannan kuma banda cewa wato ainihin neman uzuri, kuma har wa yau akwai hadafi na biyu, a thanawi. Alhadaful awwali ne shine wannan, kai ka samu ka tsira. To akwai hadafi na biyu wanda shi lazimin wannan ne. Aka ce abu lazimin wannan ne, wato tare su ba sa rabuwa illa nadira. Al misali, in ka ce ba ni tawada in yi rubutu, galiban za a zo maka hadda mene? Za a zo hadda alƙalami. Idan ka ce miƙo mana tuwo, galibi hadda mene? Saboda miya lazimin tuwo ce. To abin da ke lazimin gwagwarmayan neman tsira a wurin Allah Ta'ala shine tabbatuwar addini, wanda kuma da al'umma ake yi. Saboda haka hadafi na biyu shine ya za a yi a samar da al'umma wadda wato sabuwar al'umma a cikin wannan al'umma. Wannan kuma shine sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Lokacin da ya sai mutane a buɗe a gigice, ya ƙoƙari sai gina wasu tsirarin al'umma wanda wayannan su ne Allah ya ce ma khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda sai zama a bisa kafaɗunsu addinin ya tsayu, kuma su suka yaɗa shi ya je ko ina. Kuma wannan shine usulubin Shehu Usman dan Fodiyo ta gama lafiya rahmatihi, shine usulubin Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alai. Wayannan duka su ne asalib nasu, ba ma nan kawai ba, inda muka sani har ma kamar irin wajejen Indiya da Pakistan can kamun zuwan turawan mulkin mallaka, dauloli, akwai daulolin musulunci da suka kafa a wannan wajaje din. To hadafi sanawi kenan. Hadafi sanawi, me yasa ya zama hadafi sanawi? Saboda koda an kafa daular musulunci, idan mutum shi ba shi yake gyaru ba, to shi kenan daular ba ta amfane shi ba. Idan kuma mutum Allah ya taimake shi ya iya da kansa, sai zama kamun a kafa daular musulunci sai ya bar duniya, ya samu uzuri wurin Allah Ta'ala. Na kawo wani lokaci, na kawo maganan Kishk wanda yana ra'ayi daular musulunci ta kafu, kuma kaga da An cimma hadafi sanawi. Wannan shine hadafin wannan harka. Hadafi na farko, ya za ka yi ka tsira, ya za ka samu uzuri gaban Allah ta'ala. Hadafi na biyu, wanda shine lazimin wannan kira din, shine samar da al'umma a cikin wannan ruɗaɗɗiyar al'umma ne, samar da al'umma na tsatsiya wacce ke ɗora akan qala Allahu qala Rasulullah, wacce ke ɗora akan shari'a, wacce ke ɗora akan ilimi, wacce ke ɗora akan hankali. Wannan kenan. Wannan manyan-manyan hadafofin wannan, wato ainihin haka. Wannan shi yana ya ɗoru ne akan malantaka da almajirci. Ba ƙungiya ba ce wadda za a naɗa wani a tuɓa wani, ko kuma a jefa ƙuri'a wani ya hau wani ya sauka. Zaɓi ne na Allah ta'ala, wanda kuma shi ne al'adan Allah. Kullum Allah ta'ala yana fara ƙiyada ne sannan ya kawo ƙa'ida. Ba ƙa'ida ake samar ba kamun ƙiyada, kuskure ne wannan. Ƙiyada shine jagoranci. To alhamdulillah, Allah ba mu jagoranci. Jagoranci shi ake fara, sannan sai ka'ida ta samu. Ka'ida shine dandazon jama'a wanda za a dogara da su wurin cimma wannan muradi din. Ga kiyada, ga ka'ida. Sabanin tunani irin na rayuwar duniya da siyasan duniya da sauransu, za ga cewa abinda aka fi ba muhimmanci shine ka'ida din. Sannan in ka'ida ta samu, ka'ida sha'abiyya, sannan sai a nemo kiyada a cikin ka'ida. Wanda shine jam'iyyun siyasa suka gina a kai, shine gwamnatocin duniya suka gina a kansa, ka'ida da kiyada. To su sai su fara da ka'ida ne. Amma aka samu wata ƙungiya wasu ta ka'ida, saboda ita tunaninta kenan, sai an fara samar da jama'a sannan sai a samar da jagoranci. Shi ko Allah ta'ala mafi sarki abin da yake cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. A lokacin da Allah ke faɗin wannan magana, za ka ga cewa shi manzon shi kaɗai ne, ko kuma shi ne yan tsirarun mutane ne, amma sai aka ce kar ku ɓata ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Ma'ana Allah ya tayar da mai gyara. Saboda haka ƙasa already ta riga ta gyaru, sai dai wanda shi ba shi ne yake gyaru ba, ko ba gyaru ba. Wannan kenan. Za a samar da shugaba, shugaba ya zama mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya zama mai haƙuri, ya zama mai juriya, ya zama maras girman kai, ya zama mai ilimi, ya zama mai ɗaukan shawara, ya zama haka, yana cikin zazzanawa da sauransu. Ya ce in aka samu wannan, ƙasa za ta yi kyau, za ta gyaru. To shi wannan ɗan siyasan lalle ya ba da tasa mahanga, kuma ya faɗi abin da ya fahimta, amma abin da bai gane ba shine wannan system ɗin da ake tafiya a kansa ba zai maka producing mutum mai irin wannan qualities ɗin ba. Shi tsarin da ƙasar ta gina a kai ba yiwuwa ya haifar maka da mutum mai wannan qualities da shi Shehu Usman ya faɗa, ba zai yiwu ba, saboda shi tsarin bai imani da akwai Allah ba, bai imani da akwai lahira ba, bai imani akwai hisabi ba, bai imani akwai mala'iku ba, bai imani da saukakar littattafan Allah, saukakkun littattafan Allah ba, bai imani da zunubi da lada ba. Shi ba ruwan shi, shi tsari ne ba magujan tsari. To ba yadda za a yi daga ba magujan tsari a fito da wali, a fito da salihi, a fito da mai gaskiya, a fito da ake buƙata. Saboda in mutum ilimin boko ya shi zai iya samun wannan, kuma mutum ilimin addini zai iya samun wannan. Kamar yadda da ilimin addini na iya rasawa, mai ilimin boko ya samu, haka nan mai ilimin boko na iya rasawa, mai ilimin addini ya samu. Duka suna iya rasawa duk in ba ikhlasi, kuma duk suna iya samu in akwai ikhlasi. Wannan shine ka'ida. Za mu duba mu ga cewa ita wannan al'ummar tamu da muke zaune a cikin ta, babu shakka an mata nisa ta wannan fage, fagen ilimi. Al misali, yanzu duk waɗannan na'urorin da ke gaban mu suna ɗaukar hotuna da wani ma wanda nake magana, duk ilimi ya samar, duk ilimi ne ya samar. Gashi muna amfanuwa da ilimin wasu. Menene mu muka shirya don mu amfanar da wasu? Mu kuma me za mu yi don mu amfanar da wasu? Wannan challenge ne a wurin matasa. Matasa su ƙoƙari su ga cewa wani abu za su yi banda sun amfani kawukansu kuma su amfani al'umma nan gaba da ilimin da suke yi yanzu. In ba su fara ba, su fara, don babu shakka an tsere mana. Faqidu shay'i la yu'tihi, wanda baya da abu ba zai bayar da shi ba. Ba zai yiwu ana hankoron gyara al'umma ba sannan ya zama da kenan waɗanda suke hankoron gyara al'umma su ba su san menene daidai, menene ba daidai ba. Wannan akwai iskali, kuma lalle akwai shi cikin mu, akwai shi cikin mu. Kana la'akari, kana jin maganganun wasu, ka san ba na ilimi ba ne, gaskiyar magana kenan. In kana ganin ayyukan wasu, ka san ba daga ilimi suke gangarowa ba. In kana mu'amala da wasu, ka san mu'amalar su ba daga ilimi take gangarowa ba. To babu yadda za a yi wato ainihin ya zama na ballantana ya zama sun iya amfana da al'umma ta wani janibi, ba zai yiwu ba. Sai dai su yi abin da suka yi kawai, illa iyaka, ko su amfani kansu kaɗai, amma ba su amfani da al'umma ba.
Amma abin da muke buƙata shine wanda za su amfana da kawukansu kuma su amfana da al'umma, sawa'un fagen nan na ilimin addini da bautan Allah ko fage na sana'a da mu'amala ta yau da gobe, ya zama ko ina an ƙure. Bai kamata ya zama da kenan mu da aka zo mana addinin mu na ilimi, sannan kuma ya zo ana koya mana da wasu wanda suka ci gajiyan abin da addinin mu ya zo da shi, su ne suke koyar da mu ilimi. Ya kamata ne mu zo mu shallake, mu fintinkau, mu wuce su. Wannan kamar wani kula ne ga su matasa maza da mata wanda suke fage na karatu. Mukan da shi kenan da su kuwa ta riga ta kare, sai zamiya, sai dai ba da shawara. Wannan kenan. Wani da na samu inda zan kawo ilimin da na tafi gaskiya, da an ce wai gemu baya hana ilimi, in ji Bahaushe. To, ala ayyi halin, kuma daga baya Rasha sun yi nasu, Turai sun yi nasu, Rasha sun yi nasu. Suka ce nan da shekara 2050 ne, to akwai ƙasashen Turai da za su rikide su zama na musulunci saboda yawan musulmi da kuma tasirin da musulunci ke samu a cikin al'ummominsu. Saboda haka wannan barazana ce kuma dole a magance ta. To na ga su ma Rasha sun yi wani aiki mai kama da wannan, su ma sun fitar da sakamako akan cewa babu shakka nan da wasu shekaru, wasu wanda ba su kasa abin da na faɗa ba, musulunci zai zama kamar shine addinin da ke leading a faɗin duniya, shi ke jagoranci a faɗin duniya. Kuma wannan abu ne wanda dole a taka masa burki. Daga nan ne suka fara tunanin, to yanzu ya za a yi, ya za a yi? Sifa amma musulunci suke yaƙa kuma suna son su kawar da shi. Sifa khassa sai suka cire Shi'a, suka cire Shi'a, suka ce ita Shi'a tana da matsala. Kasantuwan 'yan Shi'a ba ka iya tunkara su ka yaƙe su gaba da gaba ka yi nasara a kansu. Saboda haka akwai bukatan a fara ƙarƙarewa da su. Sannan sauran musulmin duniya sai a ce musu, ku bi nan, ku bi nan, shikenan kuma ba da suka iya. Saboda haka sai suka fitar da kusan dala Amerika miliyan 700 na gina gidajen talabijin da gidajen rediyo da ɗaukan ma'aikata daga cikin Ahlus Sunna da kuma su ma kansu Shi'a ne, wanda suka kira su ko masu ko makwaɗaita ko masu aiki, kamar irin wannan na London na Ono Yasir Habibi, wanda yake da gidan talabijin a London, wanda daga gidan sarautar Birtaniya ake ɗaukar nauyin talabijin ɗin, ana yaɗa abin da ake, ana zagin ɓangaren sunna da manyan rumuz na sunna. To kuma ɓangaren Shi'a ɗin ma akwai wasu gidajen talabijin su kuma wanda suke raddi, su kuma suna mayarwa. Wannan kuma makircin su ne. Ko wani Bayahudi, kamar an nuna yana sa kayan sarki ne haka, ya je ya dawo daga wurin aiki, ya ciccire kayansa, sai ya zauna falo, aka zuba masa ruwa, ya ɗauka zai sha, sai yake cewa, "Bari yanzu in haɗa faɗa, zan haɗa wata rigima." Sai mutanen da ke kusa da suna ta mamaki, ya za a yi ya tuba kayayyakin sai zai sha ruwa, ya ci abinci, ya kwanta, kuma zai haɗa rigima? Kawai sai ya rubuta a cikin hisab ɗinsa. Shi hisab ɗinsa shi ne cewa Ummul Mu'minin Aisha, shi ne abin nan ɗinsa, me ake cewa? Profile ɗinsa, account ɗinsa, shi ne account ɗinsa. To sai ya rubuta wannan. A ƙarƙashin wannan ne sai ya saki abu da ya ce, to wai da khalifa na farko da khalifa na biyu sun ƙwace ma Ali ne alaihi salam, ko ya ake? To shikenan sai wani ya rubuto raddi daga Iraki, ya ce tabbas wannan magana da ka faɗa haka ne, lalle an ƙwace masa ne saboda dalili kaza da kaza da kaza. Sai wani daga cikin Saudiya shi kuma sai ya yi raddi, ya ce ƙarya kake, ya kai zindiki kafiri, dama kai ɗan Shi'a ne, mun san halin kaza kaza da kaza. Sai shi mutum ya yi dariya, ya buga kafa, ya ce kaga yanzu na fara, yanzu ka ƙirga mani comment nawa zai shigo daga nan zuwa in tashi barci. Ya ɗauki kofin shi na ruwa, shige shige kwanta yana dariya. Sai aka bar masu muhawara, wannan na cewa rafidi, wannan na cewa kaza kaza, kowa na ta jifan kowa da kalmomi. Wannan shine hadafi din. Ya za a yi a gwara kan al'ummar musulmi, ya za a yi a samar da rigingimu, ya za a yi kuma wato ainihin ya zama musamman masu Shi'a, domin sun kafa gidajen talabijin kuma sun ɗauki malamai masu aiki, kuma suka ce za su yi concentrating akan abubuwa guda biyu, shine ana zagin sahabbai, sannan kuma ba a yarda da Alƙur'ani ba. Akwai Alƙur'ani yan Shi'a daban, akan shi za su yi ta magana.
Ina ganin kamar ma shi na magana zagin sahabban kamar ya fi kasuwa yanzu, shi suke ta talla ko ina, shi suke ta talla. To wannan kenan. To sai zama na suka ba shi shekara 10. Wannan yadda suka ba shi shekara 10, ta inda za su yi komai su karkare cikin shekara 10. Sannan suka ce za su jira akan Ashura, domin shi ne yake jan matasa da samari, kuma shi ne wanda yake wato ainihin suke amfani da sunan Imam Hussein alaihi salam wurin wato ainihin yin abin da suke yi. Saboda haka munasabobi da suka danganci irin na Ashura da makamantansu, wanda su Shi'a suke rayawa, su ya kamata a girar musu ba sauƙi ba sassarci. Gwagwarmaya kuma ana aikata makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Wani abu ya ba su haushi da yawan gaske. Da ana yaƙar harkar nan ne a matsayin harkar da take ƙoƙarin kawo gyara bayan wucewar Shehu Usman Dan Fodio da tsawon shekaru. Amma yanzu ana yaƙar ta ne saboda ana ganin cewa kamar Iran ne take da tasiri a kanta, wanda yake tun kamun kafuwan daular musulunci a Iran akwai gwagwarmaya a ƙasar nan, kuma ana yi, kuma da yawa wanda suka san wannan lokacin sun sani. Daga baya ana cikin tafiya ana harka sai ga kuma jamhuriyar musulunci ta taso. Wannan kuma wani abu ne wanda yake fitsiri, ba laifi ba ne. Wanda yake da kake da ra'ayinsa ko a nisan duniya ne, za ka je kana tare da shi kuma yana tare da kai, ba laifi ba ne. Za mu ga Kiristoci kusan wulayansu da komai nasu yana Rome. Kamar da za mu ga cewa ko da ma a musulunci ɗin masu ɗariƙun sufaye misali, kamar za ka ga cewa alƙiblan su ta ruhi ta samun shiriya da tarbiyya. Za ka misali in ka tuntuɓi yan Ƙadiriya za ka suna Baghdad ne a Iraki. In ka tuntuɓi yan Tijjaniya za ka suna Morocco ne. Ko ba lura za ka, wato kowane abu akan mayar da shi zuwa ga, saboda haka idan aka samu mabiya makarantar Ahlul Bait a nan, sai kuma aka samu suna karɓan irshadi ko suna sauraron mutanen Iran, kasantuwan fahimtar su da makarantar su da komai ya zama iri ɗaya, to ba yana nufin sun zama yaran su ba ne ko kuma suna, in haka ne sai a ce su ma wannan yaran wa'annan ne, ko ba lura ba? Ba haka ba ne. Kuma wannan ba laifi, bai taɓa zama laifi ba a duniya. To amma da yake sun ga cewa ita wannan Najeriya ɗin ita ce kaman abin da suke ce ma giwar Afirka. Duk abin da wannan ƙasar ta runguma shine makwabtan ƙasashe za su runguma. Kuma makwabtan ƙasashen nan an dai kwakwace mulkin su ne, an maida shi, an yi mulkin mallaka a kansu, an maida su yadda aka ga dama, amma suna nan musulmin su. Lokacin da aka gabatar da shari'ar Zamfara a lokacin ta siyasa ɗin nan, za mu ga hatta mutanen Konni da Maraɗi har akwai wanda suka yi irin mazaharori cewa su ma a yi musu irin wannan. Mun ga mutanen Lagos su ma suna muzahara cewa su ma a yi musu irin wannan shari'a ɗin. Ko ba lura ba? To ka ga da aka ce yanzu wannan shari'a ce ta haƙiƙa, qala Allahu qala Rasulullahi, kana jin me zai faru? Duk wannan wancan ne mutum Afirka nan mun cike yake da al'ummar musulmi. In ka je Ghana za ka kusan rabin al'ummar musulmi, in ka je Togo haka nan, in ka je Benin haka nan, in ka je Burkina haka za ka gani, in ka je Mali haka da daɗa, ballantana Chadi da Sudan, ballantana irin su Kamaru nan da muke da makwabtaka kusa da kusa. Kuma hatta koda ta janibin kasuwanci, yanzu kamar wannan tattalin arzikin da aka samu matsala, duk su ma sun samu matsala. Ka je Kwatano ka gani, ka je ka gani yadda kaya ke shiga da fita, ka je nan bakin boda Nijar ka gani, ka je bodan nan Malam Madori wajen Jigawa nan, ka je Adamawa, ka je duk bododin ƙasar nan, za ka ga duk sauran ƙasashen sun samu matsala. Kaga wannan ɓangaren kasuwanci ke. Gwaji ne, gwaji ne, gwaji ne ta fuskacin su malam, gwaji ne kuma ta fuskacin su kansu. In wanda suka jibanci aikata abun, Saudiya da Isra'ila da Amerika, wanda suka jibanci aikata abun, yanzu kaga sun bayyana ƙarar, an san ko su wane ne, sannan kuma an san me suke hadafi. Suna faɗa da addini ne. Can da bayan fage suna yi, ba a san takamaimai wa ke yi ba. Saboda haka yanzu sun fito fili, sun ƙara nauyin sikelin su na zunubi. Ta janibin su malam kuma ɗaukaka ce da Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ya nufe su da ita, don Allah Ta'ala yana gwada mutum don ya ɗaukaka darajarsa. Saboda haka su ta nasu janibi ɗaukakan daraja ne, ɗaukakan matsayi a wurin Allah maɗaukakin sarki. Na'am, abun yana da ciwo, yana da ƙona rai, yana da kuma damuwa. Amma idan muka ga lubbul amr ko kuma jauhar ɗin amr, essence ɗin abun, za mu ga cewa ɗaukaka ce. Don ko ba komi, Allah Ta'ala maɗaukakin sarki cikin hikimarsa, na farko ya wanzar da su malam a raye, Na biyu kuma ya wanzar da harkar, don ba harkar da aka dirar mawa, ba wata ƙungiyar da za a yi madirar da aka yi ma malam da almajiransa ba ta rushe ba, ba ta ko jam'iyyar siyasa ce. Wannan plan ɗin da aka shirya aka yi ma malam abin da aka yi masu, to shi aka yi ma Saddam ya rushe, shi aka yi ma Gaddafi ya rushe, kuma shi aka yi ma 'yan Taliban suka rushe, kuma shi ne aka yi ma malam nafsu shai. Ma alhamdulillahi harkan tana nan. Malam cewa to yanzu gashi aikin da aka ba su, kuma shekarun zaɓe ya ƙaro, kuma su komi ba, kuma ga aiki a ƙasa. Shi oga fata-fatan kwangilan ya ce gaskiya shi bai san yadda zai yi, shi bai san yadda zai yi, shi wannan abun bai san yadda zai yi ba. To yanzu ma dai yana ta meeting da malamai, ai ya kirawo wasu ba'alin malamai daga wasu wurare, ana dan tattaunawa a ga cewa ya za a yi, ya za a yi. Ko lura ba, ko jiya akwai wanda ya kira ne ya gaya mana haka da cewa amma can kudu ne, cewa malaman wajen su an kira su duk ana so a zazzauna a gini ne ya za a yi. Ala yi hali, wannan yana daga cikin dalilin da yasa suka ga cewa ya kamata su kawar da su malam, su kawar da wannan harka. Ko ba komai suna gani sun rage tasirin ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar da suke cewa ko suke zato. Wasan cewa wannan harka ta girmi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, don ko da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbata akwai harkar nan kuma ana yi, ko ba lura ba. Wannan kenan. To sai wala Allah abin da ya shafi mene daga wurin manzan Allah muka koya, sunnan manzan Allah ce. An yi mubahala, mutanen mubahala sun zo, an zauna da su, an tattauna har wajen la'asar. Lokacin da aka yi ittifaki, aka yi yarjejeniyar cewa to gobe da safe a fito a je a yi mubahala don Allah ta masallacin manzan Allah aka yi tucin aka gama. Yana da cikin tarihi lokaci za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da abubuwa suka yi zafi a Maka, ya aika da sahabbansa ya ce ku tafi wurin sarki la yuzlamu indahu ahad, je wurin sarkin da ba a zalunta kowa a wajensa. Wane ne wannan sarkin? Kirista ne Najashi. Har ma shi Ja'far bin Abi Talib alaihi salam, wanda shi ne ke jagoranta wannan tawaga da aka je, har akwai lokacin da yaƙi ya taso za a sa a gwama da yake sun shekara 8 ne a wajen, za a gwama wani sarki ne kawo ma ita daular har yaƙi. Saboda ka sai shi sarki ya kira su ya gaya musu ga halin da ake ciki, a kawo yaƙi, mun ba ku mafaka, amma yanzu ba mu da aminci, saboda haka sannan ya faru da ya kwashi sauran tawagan sai ya aka tattauna, suka dukufa yi masa addu'a, Allah ya wargaza wannan shirin da wannan tsari. Suka je Madina suka karanta, suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duk abin da ya faru, kuma manzo Allah bai ce musu dan me ba. Sannan za mu ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana karɓar kyaututtukan su. Za mu ga Muqawqis ya aiko manzo Allah da aminci da Mariya Qibtiyya ridwan Allah ta'ala alaiha, ya aiko mata hamma manzo Allah da aminci ya sa ta har ta haifa masa da Ibrahim. Za mu ga ya aiko masa da likita, ya aiko masa da zuma, ya aiko masa da kyautuka ne daban-daban. Har ma yake cewa shi likitan ba buƙata ya koma gida, saboda mu mutane da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, in mun ji yunwa ba mu taki ciwo, saboda haka za mu muna cewa mu yi ciwo ba. Saboda haka shi likita ya koma, aka sallame likita ya koma, amma ya karɓi baiwa, ya karɓi duk kyaututtukan da aka aiko. Sannan ya aika da jakadunsa a wurare daban-daban. Ba wannan ba ma, har bayan halifancin halifa na biyu Umar, lokacin da aka ci Palestine, shi da kansa ya je karɓi makullin abin nan Masar Baitul Maqdis. To a wannan la'asar ɗin wannan ranar a coci aka yi sallar la'asar, coci aka yi sallar la'asar. To ba mu da muna abin nan, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Su suka fi kusa da mu fiye da sauran wato ainihin Yahudawa. Yahudawa sun fi nisa da musulmi fiye da, saboda Kiristoci suna kusa da mu. Zumuncin da muke yi da Kiristoci, musamman a wannan ƙasar da aka mai da shi al'amarin addini ya zama na wato ainihin siyasa, to da shi ake yi ma mutane wayo. Ya ce akwai bambancin addini ko za a yi rigima ko wani ba wani rigiman da za a yi. Allah ta'ala ba azzalimi ba ne, ba yadda za a yi ce kana da daman kai wannan addini, wancan ma na dama yi wannan addini, sannan a zo ana yi Allah ya haɗa mutane ba. Allah baya yin haka nan. Allah baya yi. Kowa zai yi addinin sa ne, amma dole mu fahimci wani abu hakika. Dole suka ce majority carry the vote, ko wanda suke da rinjaye. Al misali kamar wannan yankunan namu da al'ummar musulmi suke, su ne kamar 90 bisa ɗari. Wanda ba musulmi ko sun zo ko kuma ko yan sun su An same su ba su da addini suka musulunta daga baya, in aka ƙirga sai ga su kaɗan ne. Bisa ka'ida ta hankali da ilimi da ma yarjejeniya, zai zama da kenan wayan mu muke da masaukin baki, saura kuma minority ne, suna da haƙƙi, mu ba su haƙƙinsu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ya zama gaba ko kiyayya ko tsana da take tsakaninku da mutane idan ba za ku musu adalci. Wannan ka'ida addinin mu ce kan su a area da mu muke da yawa, to mu ne masu na su ma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙin muwaɗana, suna da haƙƙin su yi zaɓe a zaɓe su, suna da haƙƙin su riƙe makamai, suna da haƙƙin su abin da illa makamin ƙololuwa da wanda suke a galabiya. Wannan bisa ka'ida ta hankali. Ka tafi Ingila ko mun yawan musulmi, wanda ba musulmi ke riƙe, saboda su suke da yawa, su suke da kansu, su suke cewa. Nan ma haka nan ne. Idan muka je kudancin ƙasar nan inda su suka fi yawa, kuma su ne masu gida, mu kuma baki ne, saboda haka mu sai a ba mu namu haƙƙi, mu kuma mu haƙura da namu haƙƙi. Su kuma su suke da idara, su suke da haƙƙin su kula su gudanar da ƙasa, saboda su suke da yawa. Wannan shine adalci, kuma shi zai zauna da ƙasar lafiya, kuma shi zai hana a yi rigingimu da faɗace-faɗace. Maslahar al'umma da maslahar addini da maslahar al'umma baki ɗaya. To a cikin mu min babi aula, babi aula. Wannan na shigo da wannan jumla i'tiradiyya ne saboda muhimmancinta. A ta namu ɓangare ya zama kanmu a dunkule, kanmu a haɗe, min babi aula. Shi ya fi. In ba zai yi wa mu je mu kira waɗansu waɗanda ba musulmi ba ko waɗanda ba makarantar mu ɗaya ba su zo su iske mun wargaje, ina za su shiga? Sai kowa ya kama gabansa. Kaga mun yi ma addini sabbi kenan, mun yi ma addini sabbi. Na'am, ana samun bambantan ra'ayoyi, fahimta, wannan bai taɓa zama laifi ba. Bambantan ra'ayi ko fahimta bai taɓa zama laifi ba, inda ya taɓa zama laifi. Allah ta'ala bai shirya mutane su tafi kan ra'ayi guda ba. Allah bai shirya haka ba. Wato saboda bambantan ra'ayi, illa kawai abin da ke akwai shine tunda ita harka akwai abin da ta gina akai, akwai abubuwan da harkar nan ta gina akai wanda yake ya kamata ce na yi magana a kansu, amma gaskiya magana ba da lokaci. Na samu wani majal na yi magana. Ta ginu akan bara'a da wula'a, ta ginu akan mujahada da neman ilimi, ta ginu akan wato ainihin ɗan uwantaka, ta ginu kuma akan infaki da tabligi da irin wasu masu kama irin wa'annan. Wa'annan su ne kamar abubuwa da ita harkar ta ginu a kansu, wanda kuma ba tun yau ake yin su. Saboda haka idan mutum yana da ra'ayi sai yana ganin cewa wannan ɓangaren na mujahada yana da cikas saboda dalili, zai kawo gyara, sai a gyara. Idan yana ganin cewa ɓangaren neman ilimi akwai matsala, sai kawo gyara, sai a gyara. Ko kuma ma a institutions din ita harka ɗin, kamar misali a harisanci yana da matsala, sai ka kawo ra'ayi a gyaggyara. Ko ka ce isma tana da matsala, sai a kawo a gyaggyara. Ko kuma ɓangaren karantarwa mu na fudiya, sai a ce akwai matsala wuri, sai a gyaggyara, sai a tafi tare. Abinda ba wala Allah harka ba za ta karɓa ba shine cewa mutum ya dubi ɓangaren an saba ce yanzu ya kamata a kawar da shi a gudu. Wannan matsala ne, wannan sunansa zagon ƙasa. Ko ba ba? Idan mutum ya ga cewa ya kamata a kawar da tsarin fudiyoyin nan da su malam suka bar mana, ya ce a kawar da su a mai gurbinsa da wani, to wannan sunansa zagon ƙasa, ba ra'ayi ba ne, wannan zagon ƙasa sunansa. Wannan sai inda ƙarfin mai ƙare wajen magana da irshadi da taujihi, ba shi ma ba dambe ba, ba kokowa da dambe ba. Yawwa, to wannan kenan. Wato mutane na da dama su bayyana ra'ayoyinsu akan kurakurai ko gyare-gyare ko abin da da ba a yi ko a gyara ko a inganta. Wannan alal ra'su wal ayn ji Larabawa. Amma a kawar a mai gurbi da wani, wannan gaskiyar magana zagon ƙasa sunansa, kuma shi ba daidai ba ne. To ballantana kuma kamar yadda nake cewa, in dai har za a kira mu zuwa haɗa kai da waɗanda muke da makarantu daban-daban, amma wanda muke da addini daban, min babi aula mu mu zama dunkulallen hannu mai aiki kai ɗaya. Baya me ya bari wanda ba a yi? Wani munasaba ya tsara wanda ba a yi? So wani ya zo ya ce akwai matsala, shine matsala.
Ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Ba shi kenan ba. Amma wannan ba yana nufin sai a yi ta dambe ba ko a yi ta rigima. Magana ce ta hankali da ilimi. In ka shimfiɗa ilimi da hankali, sai wani ya sa ilimi da hankali shi ma ya warware. Ko ba lura ba? So wannan na ɗan shigo da wani jumla in sharafiya ne, kada abin ya mana fauci, saboda ina magana akan haɗin kai da su Kiristoci. Kiristocin nan suna da haƙƙi a kanmu. Wannan alamomin su malam ne tsawon shekaru, wurare da yawa malam yana cewa muƙaddara sai muka je lahira, sai aka ce ina Najeriyawa? Na sai duk kun gane ma me nake cewa. Sai muka ce ga mu, sai aka ce duk ku shiga aljanna. Sai Ciwaki ko Mr. John ita wani ka san abin da ke gaskiya ke da baka gaya mini ba, to yanzu ya za a yi? Kaga sai a ce to dawo bi shi kuje inda za a yi. Kaga ashe kusantar mu da su da yi mu da tafiya tare da su kamar wani yankan uzuri ne ta namu ɓangare, domin in suna tare da mu za su ga ayyukan mu, za su ji zantukan mu, za mu yi mu'amala tare, za su ziyarce mu, mu ziyarce su, mu ci abincin su, su ci namu, mu yi mu'amala, mu yi kasuwanci, mu yi hidimomi tare, mu yi program tare. Ya rage ma mutum ya yanke ra'ayi, ya yanke shawara, ya zaɓi wanne ne ke so, ya zai ci gaba akan nasa ne ko zai ga cewa wannan ya fi ne, wannan kuma ra'ayinsa ne, shi in ya ga dama sai yi. Ba tilas. Hatta ma mutum ya yadda akwai Allah ba tilas. Faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. An kura dimokuraɗiyya, an baka full yanci. In ka yadda akwai Allah, ruwanka. In ka ce ba Allah, ruwanka. In aka je lahira ka san akwai ko babu. Ko ba lura ba? To shi kenan, sai mi kuma ne me aka tattabo? Ƙa'idodin shari'a wajen neman aure da zamantakewa. Wannan sunan sa iyaye ba su iya ba, sai a haɗu da ƙannan iyaye da yayin iyaye da wanda suke jin maganar su, a lallashe ta, ta gane, ta fahimta. Wannan shi ne ƙa'ida. In aka gina aure akan soyayya da kuma fahimta, wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan wani abu wanda yake da muhimmanci, wanda shi ma na sha faɗa, bari in maimaita a nan, shine inda zai yi a makarantunmu na Fudiya ware a shekarar ƙarshe, duk wata shekarar ƙarshe yaro sai ya ci jarabawan aure sannan a bashi certificate, mace ko namiji. A ƙara shi a matsayin subject, a karantar da samari matasa da 'yan mata menene tun daga neman aure har zuwa yin auren, har zuwa zaman auren, har zuwa ma ƙarshen auren na ɗaya ya tafi ya bar ɗaya, kamar mutuwa kenan, ko kuma rabuwa in ta zo, wal iyazu billah, ba shi ake fata ba. Ya menene abun yi? Iyaye su ma ya kamata a riƙa orienting ɗinsu, a tattara a ce da duk iyaye ne nan wurin, to sai a yi masu orienting, a gaya masu haƙoƙin 'ya'yansu a kansu, a gaya ma iyaye haƙoƙin 'ya'yansu mata. Ba tilastawa ake ba, tilastawa ake ba. Auren da ake ce mana tilas ɗin nan kusan yanzu ma an wuce shi, ko a ƙauye ballantana a birni, ko a sauran mutane ballantana 'ya'yan harka. Saboda za a ba yarinya ko 'yancin kai ta zaɓuwa take so. In ta zaɓo na kirki fa lillahi alhamdu, ta zaɓo ba a ba ta shawara, kuma a bi duk hanyoyi har da irin su cin hanci ne da su nan ya kyauta ne da su, a samu dai a shawo kanta ta auri, tun da ita bata san maslahar kanta ba. Tana yiwa kyalkyal take kallo ya ruɗe ta ko wani abu kama da haka. Ba har in ma ta kama a sai mata ɗan babur ko 'yan mota ko ɗan gida ko mata akwati ko a samu mata wasu warwaro na zinari, ita in dai ba shi ba to wannan taki, sai a ɗora ta akan abin da shi ne mafi daidai. Daga baya sai ta gano. To shi ma haka. Amma matsalar da muke samu shine dangane da su iyaye suna ganin cewa su ke da full control, su suke da ƙarfi, ƙarfin sawa ko hanawa. Saboda haka ko da ma ka taɓa yin aure kai a matsayin ka na namiji, ka taɓa auren mata biyu ko ma fiye da haka, kuma wani yanayi ya sa yanzu kana buƙatar ƙari ko kuma ma ba matan, sai iyaye su kafe su ce ai sai yar gidan wani, ko kuma in dai yar gidan wani ba za ka ko wani abu kamar haka. Alhali ba su da wannan sultani, ba su da sultani. Ko kuma yarinya ma wala Allah mata Wani dalili ya sa ta bar gidan mijinta, ta zo ta yi wani aure ko suna son ta yi wani aure, ta riga ta mallaki al'amarinta. Saboda haka sai dai a bata shawara ko a nuna mata abin da ya zama alkhairi. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Lokacin da ya shiga ya ce mata, "Dan uwana Imam Ali yana magana, yaya, me kika gani?" Aka ce sai ta shu. A wata riwaya ma an ce ta fitar da kwalla. Allah ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Sumatu haridaha, shirun da ce ta yarda ne. Sai aka yi ilahi. Kaga ba tilasta ba ce, ba tilastawa ake ko ba. Wala Allah da za mu bi wannan ka'idodin a gurguje, da sun rage mana matsalolin sake-saken aure. Kamar yadda nace, su iyaye suna buƙata a ba su orientation, a ba su wannan me ake ce mashi, a masu taron ƙarin bita ta ilimi, gaya musu iya haƙoƙinsu da iya haƙoƙin su ‘ya'yansu. Wannan zai taimaka sosai, zai sanya zama ya ɗore, a samu zuri'a kamar da ake buƙata ɗage ba insha Allah ta'ala, kuma a samu burin da ake, saboda muna gini ne, ginin al'umma ake, kuma al'umma nan ana so ta zama abin koyi wanda za su zo a baya. Wannan al'ummar da malam yake ginawa a cikin wannan gurɓatacciyar al'ummar, wal iyadu billahi, to fatan su ita ce wannan al'ummar da take yanzu nan muke magana da ita. Su ne shine fata ne, da wanda suke nan da wanda ba su nan dai, ala ayi halin duk inda suke dai su ne fata ne, su ne abin da za a gina al'umma a kai. Saboda haka muna fata ya zama an kiyaye waɗannan ƙa'idodi, an kuma ɗora a kansu. Fatan insha Allah ta'ala wannan ya wadatar. Sai me shine na ƙarshe yau da shakali da yake wato ainihin wanda aka lamunce da shi shar'an wa aqalan, wajibi ne a yi gwagwarmaya don ganin an saki su malam, sawa'un a Abuja ne ko a Kano ne ko a Katsina ne ko a ina ne, wajibi ne. Illa mene? Wala Allah muna iya cewa al-imanu darajatu kama anna al-fahma darajat. Imani mataki mataki ne. Wani ka kama hannunsa ka kora shi akan inda bai kai ba, hannun zai cire. Haka ma fahimta, fahimta ma mataki mataki ta abin da kai ka fahimta ba shi wani ya fahimta. Kuma da za a ce ko da taka tashi duk ba daidai ba ne, sai dai a ce ya ka fahimta kake na wancan kuma ya ka fahimta sake. Saboda haka muna karfafan fafutukan a saki su malam da dukkan wasila ta shari'a da ilimi da hankali. Muna karfafan wannan kuma muna goya baya, kuma ni shirye nake in sumbaci kafafun masu tattaka kwalta saboda a saki malam. Kuma kowa ya daidai a sa ikhlasi, kowa ya daidai abin da yake iyawa. Kada ka yi dan ka burge. In ka yi dan ka burge, ba ka da lada wurin Allah. Ka yi dan neman yardar Allah. Abin da muke na gwagwarmayar sakin malam ibada ce. Kuma za mu yi duk abin da shi ne shari'a ta lamunce mu yi. Za mu yi muzahara, za mu je kotu, za mu magana da 'yan jarida, za mu yi taron lauyoyi, za mu je da haƙƙin 'yan adam, za mu je kotun duniya, za mu je har ma daga nan in an yi har ƙarshe a je kotun lahira. Duk muna nan. Har kotun lahira muna nan. Shahidan mu Allah ya ƙara girmama matsayinsu. Iyaye da dangi da 'yan uwa, Allah ya ƙara musu haƙuri. Kuma Allah ya ba mu sabati da juriya. Allah ya taimake mu taimakonsa. Allah ya gaggauta fito mana da su malam. Kuma kamar dai da aka sani, ya zuwa yanzu da yake ba su malam ba suna waya da sauran 'yan uwa ba ne, kamar yadda aka sani. Abinda aka je ziyara aka ji aka faɗa mana shine muke ƙararwa. Ziyarar da aka je baya, alhamdulillahi, an ziyarci su malam, an ji halin da lafiyar su malam suke ciki, kuma an rubuta a social media. Ina jin ku kanku nan duk za ku bani labari. An karanta ko ba karanta ba? An sani ko ba sani ba?
Ba sabo kuma har yanzu mun ji sabo ba. In mun ji sabo ba, insha Allah za mu faɗa. Idan an sake ziyara muka ji sabo, to za mu faɗa. Amma wancan da aka jin nan har yanzu shi ne muke a kai a wurin mu. Har yanzu wannan lafiyar da aka faɗa ga Ismail suke ciki, har yanzu a wurin mu haka suke ciki. Radda aka je ziyara aka zo da sabon bayani, za mu ƙara bayani insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
To da sunan Rabbi ƙadiran mai ikon nan, to wanda ya kar Abacha dan ya ƙi harkar nan. Bari mu gwagwarmaya ilawa abun bauta kuma ka ƙara mana juriya.
Muna tare da gaskiya.
Za ku ƙara salati gun Nabi baban Zara. Da Ali baiti zikiramin barara. ‘Ya'yan Fatima da Haidar Ali garkuwa miji gun ma'azumiya.
Muna tare da gaskiya.
Yakubu Yahaya na ce Allah sassaka. Wannan zantuka ta kai mai albarka. Da'awar Zakzaky kuke yaɗawa ƙwarai tana ƙara kwa bibiya.
Muna tare da gaskiya.
Na ga ka ja hankalin tsofaffi da matasa. Sun riƙe gwagwarmaya kar su yi wasa. Yakubu Yahaya, ilahu ya dafa maka kar ka mazaluniya.
Muna tare da gaskiya.
Amma bai kamata na aje kuma waƙar ba. Ban gaishe da Shawa angon Zina ba. Mai Mahamudu Turi baban saka gwagwarmaya.
Muna tare da gaskiya.
Na ce hadari ta gaban ka babu mai hana ka. Dutse mai wuyar kwami kashe 'yan gaba. Sani Abacha ya buga bai riba ba to bare ɗan ya zidiya.
Muna tare da gaskiya.
Na ce hadari sa gaban ka babu mai hana ka. Dutse mai wuyar kwami kashe 'yan gaba. Sani Abacha ya buga bai riba ba to bare ɗan ya zidiya.
Muna tare da gaskiya.
Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky.
Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky.
Allah ga matasa.
Free Zakzaky.
Musulunci mun ka dosa.
Free Zakzaky.
Abba, Abba.
Free Zakzaky. Free Zakzaky. Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky.
Ma'ana muryar matasa.
Free Zakzaky.
Kuma taken matasa.
Free Zakzaky.
Kuma saƙon matasa.
Free Zakzaky.
Kuma tamburan matasa.
Free Zakzaky.
Kunnen matasa.
Free Zakzaky. Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky.
Ala Muhammadina.
Free Zakzaky.
Baban Zara ɗan Amina.
Free Zakzaky.
Tare da alihi suna.
Free Zakzaky.
Amirul Mu'minina.
Free Zakzaky.
Matsayin shabab janna.
Free Zakzaky. Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky.
Usmanu Ayatullah.
Free Zakzaky.
Sani Iyalullahi.
Free Zakzaky.
Ina
Free Zakzaky.
Gwamnati
sautin matasa, Free Zakzaky. Free Zakzaky. Free Zakzaky. Free Zakzaky. Gwamnati sautin matasa, Free Zakzaky. Free Zakzaky. Free Zakzaky. Free Zakzaky. Free Zakzaky.
Yankuna suna yi.
Gwamnati
Mu'assasa suna yi.
Free Zakzaki.
Wilayatul Haqqi na yi.
Free Zakzaki.